على سيدنا رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Ubangijin talikai, sarkin sarakuna, mai kowa mai komai, wanda ya ƙara ƙaddara haɗuwar mu a wannan majalisi mai albarka, wato masallacin Hamza ɗan Gado, wanda a cikin wannan masallacin ne muka saba haɗuwa mu tattauna akan alfiqhul muqaran daga cikin littafin alqawanin alfiqhiyya, wallafar al-Imam Ibn Juzai al-Kalbi al-Garnati rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Dan ba manta ba, har yanzu muna cikin wato littafi da ya tattare waɗansu matsaloli da suke kama da al'aqdiyatu wa shahadat, wato alƙalanci da shaidu. A cikin wannan littafi mun yi magana akan babi guda biyu. A yau za mu tashi akan babi na uku insha Allah. Babukan nan guda biyu, babi na farko shine yake magana akan ikirari, tabbatarwa. Sannan sai babi na biyu wanda muka yi wancan satin kenan, wanda yake magana akan hukunci akan wanda ake bin sa bashi. Wanda ake bin sa bashi, mene hukunce hukuncensa? Ba manta ba, mun yi tsokaci akan wanda ake bi bashi akan matsaloli daban-daban. Yau kuma insha Allah za mu tsallaka babi na uku a cikin wannan littafi, wanda wannan babi yana magana ne akan wata matsala mai girman gaske. Wannan matsala ita ce at-taflisu. Yace albabu thalith, babi na uku, fit taflis, a cikin taflisi. Me taflisi? Zai bayanin sa yanzu. Yace alfalasu, abin da ake cewa falasi, huwa adamul mali, shine rashin dukiya. Kamar ya zama mutum ya karye, karar arziki ta same shi, ya zama ba shi da komai. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambayar sahabbansa wata rana, yake cewa: atadruna manil muflis? Shin kun san waye fallasashe kuwa? Sai suka ce: al-muflisu fina man la dinara lahu wala dirham. Ai fallasashe a cikin mu shine wanda ba shi da dinare, ba shi da dirhami. Sai manzo yake cewa wannan sanin da kuka yi shine sanin duniya, amma hakikanin fallasashe shine man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin wa saumin. Manzo yake cewa fallasashe shine wanda zai zo ranar gobe kiyama da sallah da azumi da dukkan dangogin ayyuka na ibada, amma idan ya zo filin mahshar sai ya zo da tarin laifuffuka. Manzo yake cewa sai ya zo wa qad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Zai zo ne alhali ya daki wancan, ya zunguru wancan, ya zagi wancan, ya zub da jinin wancan, ya ci kuɗin wancan. To sai duk mutane su yi masa ca. In suka yi masa ca, kowa yana neman haƙƙinsa. Sai ya ce to shikenan a zo. Sai a ce yanda za a biya haƙƙi, tunda a yau malayan fa'u malin wala banun, ba ma kada kuɗin ballantana su amfane ka. To yanda za a biya su shine duk abubuwan nan da ya nagari, sallah, azumi, zakka, aikin haji, bin iyaye, jihadi, karatun alkur'ani, gina masallaci, taimakon mabukata, duk waɗannan abubuwan za a zo a tattara a kansu. Sai a dinga ɗiban su ana bawa masu neman haƙƙi. In wannan ya zo ya zage shi, sai a ce to a ɗauko adadin kyawun ayyuka sai a bashi. Ka duba malam, ranar da ake neman kyawun ayyuka kai kuma kana da su, amma saboda rashin haƙuri ko rashin iya zama da mutane ka bari wannan duk kyawawan ayyukan da kai ka bari su zamo wato haƙƙi an ba wasu. Ai kaga ba fallasashe ka bar wannan.
Manzo yake cewa idan an gama ba masu haƙƙi haƙƙinsu, ya zama masu neman haƙƙin kuma sun ragu, to yanda za a yi sai a dinga ɗebo zunubansu, sai a dinga labta masa. Kaga sai ya tashi ba shi da kyakkyawa ko ɗaya, sai tarin zunubai, kuma sai a yi umarni da shi sai a je a jefa cikin jahannam. To kaga almuflis, akwai almuflis a duniya, akwai kuma almuflis a ranar gobe kiyama. Almuflis a duniya shine wanda ba shi da kuɗi, ko wanda da ya riƙe kuɗi daga baya ya karye, shine yake cewa alfalasu. Abin da yake cewa falasi huwa adamul mali, shine rashin dukiya. Yace wa taflisu, fallasawa, huwa khalqur rajuli an malihi lil ghurama'i, shine a saɓule mutum, a cire shi daga dukiyarsa ga baki ɗaya domin a rabawa masu neman bashi, shine taflisu. Wa suke da ikon su yi taflisu? Su ne kotu. Alƙali a kotu shine zai ba da umarni ya ce a je duk inda aka san yana da wani abu a je a ɗebo, sai a since shi daga dukiyarsa ga baki ɗaya a ba masu neman bashi. To wannan kuma aka shari'a takan ba da damar ai haka. Sai ce fa idza ahata ad-dainu bi mali ahadin, idan bashi ya kewaye dukiyar ɗaya daga cikin mutane, walam yakun fi malihi wafa'un bidunihi, ya zamo shi kuma dukiyar da yake juyawa ba za su iya biyan basussukansa ba. Wa qamal gurama, masu bin bashi suka zo suka tsaya inda alqadi, a wajen alkali, sai ce fa innahu yajri fi dhalika ala almidyani ahkamut taflis. Yanda al'amarin yake a cikin wannan al'amari, hukunce-hukuncen fallasarwa zai gudana akan wanda ake bi bashi. Waɗannan hukunce-hukunce ne na fallasarwa. Ya ce wahiya khamsatun, waɗannan hukunce-hukunce guda biyar ne. In dai mutum ya zo ana bin sa basussuka, ya zamo duke da take wajensa ba za su iya biyan basussukan ba, to hukuncinsa guda biyar ne. Al'awwalu, na farko, an yusjana, a ɗaure shi, isti'bra'an li amrihi, domin kuɓutar da lamarinsa. Ba zai yiwu ana bin ka bashi kawai a ga kana ta harkokinka ba, masu bin ka bashi ba su ji daɗi ba, gwanda a ɗaure kuɗinsu. Don haka sai su je a garkame mutum, a je a sa shi gidan gyaran hali, ya iya shekarun da masu bin sa bashi za su ji cewa eh yanzu sun gamsu, a fito da shi. Afani, na biyu, an tahilla alaihi duyunul mu'ajjala wal mu'ajjala, basussukan da ake bin sa waɗanda suke da gajeren zango da masu dogon zango, duk ya zama lokacin biyan su yayi. Fil mazhab, a cikin mazhaba, to ba da sijinihi, wannan idan yana da basussuka da yawa, bayan an ɗaure shi a wista tarihi ko kuma an ɓoye shi, a kama ta hillu alal insan idza mata ittifaqan, to za a yi masa haka wanda basussuka da ke kansa, wato magaggauta da majinkirta, lokacin biyan su yayi. To a cikin mazhaba, bayan ɗaure shi da za a yi ko ɓoye shi, kamar yadda lokacin biyan basussukan kenan yayi ga mutum, to idan ya mutu a bisa ittifaƙin malamai, to shi kenan an riga an ci kuɗin. Ma'ana a wato an haƙƙinsu dai ya saraya. Kusan wannan abin a kamar wancan ne, amma shi wancan akwai lokaci da za a fito da shi, amma shi kuma wannan sai ya mutu, an ɗaure shi sai bayan ya mutu. To in ya mutu, yake nan magana ta ƙare, ba wani mai haƙƙi da zai zo ya ce yana bisa haƙƙi, ya riga ya rasu. To kuma Allah yadda wannan abin da aka yi masa da ɗauri da wahala da ya sha, ana fatan Ya zama kuma Allah ya yafe masa. Athalith, na uku, Allah ya qubala iqraruhu bidainin wa shibihi, ya zamo ba za a karɓi ikirarinsa game da wani bashi ko makamancinsa ba, ko wani abu kama da bashi. Wa in kana iqraruhu ba'da diyun, idan tabbatar wasa ikirarinsa ya kasance bayan basussuka, wa qabla taflis, kuma kafin a fallasa shi, qubila, to a lokacin sai a karɓi ikirarinsa. Fi man la yuttahamu alaihi, a cikin wanda ba a tuhumarsa a kansa. Wala yuqbalu, amma ba za a karɓi ikirarinsa ba, fi man yuttahamu bil mailu ilaihi, a cikin wanda ake tuhuma da karkata zuwa gare shi, min qaribin, na daga makusanci, aw sadiqin, ko aboki. Fa in kana iqraruhu ba'da taflis, in kuma ikirarinsa ya zo ne bayan an fallasar da shi, lam yuqbal aslan, to shi a nan ma kwata kwata ba za a karɓi ikirarinsa ba. Walakin sai dai yajibu fi zimmatihi, yana wajaba a cikin zimmarsa, matastafa da malan, duk sanda ya samu dukiya. Waqtulifa fi iqrarihi bi malin muayyan, an yi saɓani wajen ikirarinsa da wata dukiya ayyananniya, kalwadi'ati, kamar ajiya, wal qirad, da qirada. Faqila, sai aka ce yuqbalu, za a karɓa. Wa qila la yuqbalu, wata faɗa kuma aka ce ba za a karɓa ba. Wa qila, magana ta uku shine aka ce yuqbalu, za a karɓa, in kana ala aslil qirad, in ya kasance a bisa asalin kirala ne, wal wadi'a, wato in ya kasance akan asalin kirala ɗin nan da wadi'a da ajiya akwai bayyinatun, akwai shaida akan wannan, to sai ya zamo za a karɓa. To waɗannan maganganu guda uku kenan. To arabi, yanayi na uku, na huɗu kai, ga daga cikin yanaye-yanayen da za a yi wa wanda za a fallasar, wanda ake bin sa bashi kuma bashi da kuɗi, alƙali ya ce a je a fallasar da shi. To yanayi na uku wajen fallasar da shi ɗin shine an yi hujar alai, a yi masa hajaru, shine a hana shi dukkan wata mu'amala. Fala yanfudu tasarrufuhu fi malihi, tasarrufinsa a cikin dukiyarsa ba zai zartu ba, ko da yayi ba zai yiwu ba, tunda ana bin sa bashi. Fa in tasarrafa fihi ba'da duyun, in kuma ya tasarrufi a cikin dukiyarsa bayan basussukan da ake bin sa, wa qabala taflis, kuma kafin a zo a fallasar da shi, nafadha ma kana tasarrufuhu bi iwadin, za a zartar da abin da tasarrufinsa akwai musaya a ciki, kalbai, kamar siye da siyarwa. Amma walam yunfaz ma kana bigari iwadin, ba za a zartar da abin da tasarrufinsa akwai tasarrufi amma ba tare da musaya ba, kalhibati, kamar kyauta, wal itqi, da yan tawiyayi. To shi a nan wajen tunda kaga ba wani abu za a je ka ba da wani abu a baka ba, to shi ba za a karɓa ba, saboda dukiya kawai ita ce za ta fita. In kai kyauta dukiyar ta fita, ba za ta dawo ba. In ka yanta shi ma, da ka yanta shi dukiyar ta tafi, ba ta dawo. Amma sabanin siye da siyarwa, in kai dukiyar za ta tafi amma kuɗi zai dawo. To shi wannan idan mutum ya yi ana bin sa bashi, kafin a zo a fallasar da shi masu bin sa bashi sun yawa, to sai ya ciniki, to ba damuwa, duk da cewa an masa hajaru, to nan cinikin nasa za a zartar da shi saboda dukiya ce ta fita da dawo. Amma ba za a karɓi ya ba da kyauta ba ko ya ba da sadaka ba, za a karɓa ba. Waqtulifa, an yi saɓani fi jawazi rahnihi, a wajen alaccin jinginarsa, wa qada'ihi, da biyan bashinsa, ba'da gurama'ihi, da zai wa wani shashi daga cikin masu bin sa bashi, duna ba'din, banda wasu, ya zaɓi wasu ya biya su basi banda wasu. Sai ce wa amma ba'da taflisi, amma bayan an fallasar da mutum kuma, ma'ana mutum ne ana bin sa ba su suka, aka ce za a yi masa hukunci, Dukiyarsa ba za ta kai ba, to yanzu ya dakata. To sai ya zama bayan an fallasar da shi ɗin, wataƙila kafin a karɓi kuɗin a rarrabawa masu, sai ji wata hulɗa. To sai ce fala yanfudu shay'un min af'alihi, ba wani abu daga cikin aikin da yayi da za a zartar da shi, ba a cikin wanda akwai musaya ba kamar saye da siyarwa, ko kuma a cikin wanda ba musaya kamar kyauta da sauransu, ba wani abu da zai yi a karɓa. Sawa'un kana bi iwadin, daidai ne ya kasance akwai musaya, au bi gairi iwadin, ko babu musaya. Alkhamis, yanayi na biyar daga cikin abubuwan da za a yi wa wanda za a fallasar, qasmu malihi alal guramai, shine iya abin da yake wajensa yake juya su. Allah ka tsare mu. Wato duk wanda ya jawo, duk wanda ya shawo da zafi cikinsa, ko duk wanda yake hulɗa yake cin bashi ko kuma bashi da kan gado, duk abin da ya zo ba lissafi, kana harkar kuɗi kawai, kai in kaga kuɗi a gabanka ka gigice, baka san me za ka yi da su ba. To wannan wanda yake haka yana cikin tashin hankali. To kaga yanayi na ƙarshe shi da aka ce qasmu malihi alal guramai, duk wanda ya tara wa kansa masu bashi, abu na ƙarshe shine za a iya abin da yake da shi za a karɓa duka a raba wa masu bin sa bashi. Ba da an yi turaka lahu minhu kiswatun, abin da kawai za a bar masa riga ɗaya. Duk wannan adon da yake da burga da homa da gwalli, duk sai an ɗebe wannan kayayyakin, riga ɗaya kaɗai za a bar masa. Wa ma ya akuluhu ayyaman, za a bar masa abin da zai ci waɗansu 'yan kwanaki. Huwa wa ahluhu, da shi da iyalansa. Wa fil wadiha, a cikin littafin al wadiha, ash-shahr, za a ban masa abin da zai ci kamar wata ɗaya, wa nahwihi, da abin da ya kama da wata ɗaya. Waqtulifa, an yi saɓani, hal tutraku kiswatu zawjatihi, shin za a bar kayayyakin matarsa da ya siyo a cikin kuɗin bashi ya dinga bata, ko ba za a karɓa ba? Amma dai shari'a ai wanda zaman tana la'akari da wato da abubuwa na kyautatawa, don haka bai kamata a ɗauke kayan matarsa ba. To wannan saɓani ne, wasu sun ce hatta na kayan matarsa sai an ɗauke, wasu kuma suka ce a ba za a ɗauke kayan matarsa ba, ai ba ita ce ta yi ba. Wa hal tubawu alaihi kutubul ilmi, shin za a ɗebo littattafan ilimi a siyar domin a biya mutane bashi, ko ba za a siyar ba? Kamar yanzu irinmu masu littattafai a maktaba, muka shawo tafi ƙarfin cikinmu, Allah ka tsare mu. To za a zo har littattafai a zo a fitar da su, Allah ka tsare mu, Allah ka yi mana sutura da'ima. To shi ma saɓani ne, za a siyar da littattafan ko ba za a siyar da littattafan ba? To shi ma wannan an yi saɓani, wasu suka ce ai tun da bashi ake bi dole sai an haɗa da duk abin da mutum ya mallaka a siyar da shi, hatta na littattafan ilimi. Me yasa ka je ka ciyo bashi? Don haka sai a tafi kasuwar Kurmi, akwai 'yan littattafai, ka san daman sakan bai kai kuɗin sabo ba. Idan Fathul Bari yanzu sabonsa zai 120,000 misali, kai sakan ɗin tsohon naka bai fi a siya 70,000 ba. To haka ya ce summa yajtami'u kullu ma wujida lahu min usuli, sannan a tattara duk abin da aka samu nasa na daga asalin dukiya. Abin da ake nufi da asalin dukiya shine gidaje da filaye. Kasa wannan ita ce ainihin dukiya ba. Kada ka ɗauka takaddun da suke wajen ka su ne dukiya, Allah gafarta malam. A'a, asalin dukiya su ne gidaje, filaye, gonaki. Waɗannan su ne asalin dukiya, shine usul. Wa urudin, da sauran kaddarori, mota, babur, waya, kwamfiyuta, gilas, kayayyakin sawa, takalma, ka gane, agogo. Waɗannan su ne. Akwai usul, akwai urud. To sai a harhaɗa duk wanda ake bi bashi. Kai, Allah ka tsare mu. Duk sai an harhaɗa waɗannan, wa gairi zalika, da wasunsu. Wato ba'ul usul wal urud, sai a je a siyar da asalin dukiyar Da kaddarorin duk aje a sai da su. Wa tuqassamul majmu' alal gurama, sai a tattara kuɗin, sai a kawo masu bin sa bashi, sai a dinga rarraba musu. Fa in waffa bidainihi, idan wannan abin da aka tattara ya biya basussukan, suriha min sijin, shikenan sai a sake shi daga cikin kurkuku. Wa burri'a min ad-duyun, a kuɓutar da shi, a wanke shi cewa yanzu ba wanda yake bin sa bashi. Wa in kana maluhu la yaqumu bid-duyun, idan dukiyarsa ta zamo ba za ta iya biyan basussukan da ake bin sa ba, to qusima qismatil muhassa, sai a raba wannan dukiyar rabo na kula da percentage. Shine qismatul muhassa, a raba ta hanyar la'akari da idan kana bin sa miliyan 1, la'alla wataƙila bai fuka tashi da 200,000 ba ko uku, saboda iya abin da yake da shi ba zai iya biyan dukkanin bashi ba. Ko kuma kai sa wataƙila ka tashi da 700,000 ko 800. To wannan shine qismatul muhasa. To dan ya gaya ma meye muhasa, sai ce wal amalu fil muhasa, abin da ake nufi da rabo na dukiya na wanda ake bin percentage shine an yanzura nisbata mali, a yi kallo, shi alƙali ya kalli dangantakar dukiyarsa min jami'id duyun, daga ɗaukacin basussukan nan, wa yu'ti kulla wahidin min al-ghurama'i bitilka nisbati dainahu, sannan ya ba kowane ɗaya daga cikin masu bin sa bashi ɗin nan ta hanyar la'akari da wannan wato dangantaka ɗin ta percentage, nawa mutum yake bin sa bashi. An siyar, kamar misali a ce ana bin sa miliyan 10, ko yanzu ka ce miliyan 100, inda yanzu miliyan 10 ta zamo inda ka san miliyan 1 da ka ce yanzu ana bin mutum miliyan 100, sai zama da duk abin da aka tattara dasa, to sai zama miliyan 50 kawai aka samu. To kaga kai mai bin miliyan 5, ka tabbata miliyan 2.5 za ka samu, ba za ka taɓa samun miliyan 3 ba, saboda iya abin da aka tattara na kuɗi to zai biya rabin abin da ake bin sa bashi ne. Sai ce in kana maluhu asharata dananir, idan dukiyar da aka sai da komai da komai sai zama na dinare 10 aka samu, wadiyunu 20 dinara, su kuma ba su sukan dinare 20, fa yu'ta kullu wahidin minhum nisfa dainihi, to kowa daga cikin masu bin sa bashi abin da za a yi, za a bashi rabin abin da yake bi. Wa kadhalika law kana maluhu asharatan, hakan nan al'amarin yake, da a ce dukiyar gaba ɗaya da aka tattara sai ya sabana an samu dinare 10, wa duyunu 30, su kuma ba su sukan da ake bi dinare 30 ne. Sai ce u'tiya kullu wahidin minhum thulutha dainihi, kowane ɗaya daga cikinsu za a bashi kaso 1/3 na bashinsa. Wa yahliful muflisu, sannan bayan an gama wannan sai shi wannan wanda ya fallashe din ya zama bashi da kuɗi, sai ya rantse annahu laysa lahu malun zahirun wala batin, a gaban kotu ce na rantse da Allah wanda ya halicce ni, an yi min tatas, an tatike ni, ba ni da wata dukiya yanzu a fili ko a ɓoye, ba ni da ita. Yu'addi minhu baqiyata dainihi, wanda da shi ne zai biya sauran ko kuma ragowar bashinsa. To idan aka yi haka, wa hina izin, a wannan lokacin yusrahu min as-sijn, sai a fitar da shi daga cikin kurkuku, sai ya shaƙi iskar yanci. Wa qala Abu Hanifata, Malam Abu Hanifa ya ce laysa lil hakimi an yahjura ala al muflis, mai hukunci ba shi da ikon da zai tsare wanda aka fallasar, Wala yabi'u malahu, kuma ba shi da ikon da zai siyar da dukiyarsa. Kaga wannan maslahar da Malikiya ta bayar, shi a wajen Imamu Abu Hanifa ba za a yi ba, ba za a yi masa hajuru ba a ce ba zai amfani da dukiyarsa ba, kuma ba za a je a siyar da kayayyakinsa ba a mazhabar Abu Hanifa. To me za a yi masa? Sai ce bal yahbisuhu, kawai abin da alƙali zai masa ya tsare shi, ya tsare shi a kurkuku hatta yu'addiya, har sai ya biya bashin nan da kansa, aw ya mutu fi sijini, ko ya mutu a cikin kurkuku. Kaga an tsananta. Na Malikiya ya ɗan fi, saboda mutane za su ɗan samu wani abu. Kana bin kuɗi, kana bin miliyan 1, aka zo aka baka 250,000 ko 330,000, ai ka ɗan samu, ka rage, ka ɗan yi wani abu. Mas'alatu, ga wata mas'ala: man ba'a sil'atan, wanda ya siyar da wata haja, thumma aflasal mushtari, sai zamana mai siyarwar an masa iflasi, an masa taflisi, an tatike shi, aw mata qabla ada'i thaman, ko kuma ya rasu ya mutu kafin ya ba da kuɗin, falahu thalathatu ahwali, to yana da yanaye-yanaye guda uku. Al'ula, yanayi na farko, ya kunul ba'i'u haqqa bi sal'atihi, shi mai siyarwa shine zai zama mafi cancanta da wannan hajar, kayan nan da ya siyan masa, fi falasil mushtari, a lokacin da shi wannan wanda ya siya din ya zama an fallasar da shi. To don haka a cikin kuɗin in aka ɗauko kayayyakin, sai mutumin da ya ga abin da ya ce to ai ga kayan nan, to shi ba za a je a jera shi a cikin jerin gwanon dukiyar da za a je a yi gwanjansu ba. Shine yanayi na farko, shine alba'i'u ahaqqu bi sil'ati fi falasil mustadi wa mautihi, ko kuma ba fallasa shi akai ba, mutuwa yayi. Kuna hulɗa da mutum, kana ba shi kaya, bayan wani lokaci sai aka ce ya rasu. Da ka zo kanti sai aka ga kayayyakin, to kawai a ɗauki kayayyakinka a baka. Shine alba'i'u ahaqqu bi sil'ati, wa zalika idza kanat as-sil'atu baqiyatan bi yadil ba'i'. To wasu malaman suka ce, ko kuma ƙarin bayani shine, idan ya kasance wannan kayan yana hannun shi mai siyarwar, bai riga ya bashi ba. Wa kadhalika sanna'u idza aflasa rabbul mata'i, hakan nan mai sana'a idan ma'abocin kaya ya zamo an fallasar da shi, wal mata'u biyadi sanna, amma shi wannan kaya yana hannun mai sana'a, to shi ma a lokacin as-sanna'u ahqqu bisil'a, shi mai sana'an nan shi yafi cancanta ya riƙe kayayyakinsa. Wa kadhalika al-ardu, hakan nan ƙasa ahqqu bizar'i, ita ce tafi cancanta da shuka a filkira'i, a cikin yanayin karɓar haya. Da haka a waɗannan halaye, to wanda ya siyar ko kuma waɗannan abubuwa da aka ga faɗa, to sai su zamo suna wajen wanda kayan suke wajensa, ba su riga sun fita ba. A thaniyatu, yanayi na biyu, yakunu al-ba'i'u ahqqa bis-sil'ati, wato mai siyarwa shi ma zai zamo shine yafi cancanta da wannan kaya fi falasil mushtari, a cikin halin da shi mai siya ya zama fallasashe, duna mautihi, amma ba lokacin da ya mutu ba. To a wani yanayi ne wannan? Sai ce wa huwa idza kanat sil'atu baqiyatan bi yadil mushtari, to shine idan ya zamo kayan ya zamo ba a yi amfani da shi ba, yana hannun wanda ya siya din. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i kuma ya ce huwa ahaqqu biha fil mauti wal falas, lallai wanda ya siyar shine mafi cancanta da wannan kayan a cikin mutuwa da kuma lokacin da aka fallasa shi wannan. To amma abin mamaki a nan wajen, wa aka sa Abu Hanifa, shi kuma Abu Hanifa ya jinkirta al'amarin. Ka duba, mutum ne ya siyan wa da wani kaya, Wanda aka siyo da kayan ya karɓi kayan, ina fatan an gane, amma bai amfani da su ba. Sai zamana kafin ya amfani da su an zo an fallasar da shi, an ɗauko dukiyarsa ga baki ɗaya da kaddarorinsa da komai za a siyar. Kai wanda ka siya masa da kayan ya riga ya karɓa, sai ka zo ka ga kayanka. To a wajen Malikiya, to kai kafi cancanta da wannan kayan. Amma idan an fito da kayan aka gani bayan mutum ya mutu, to shi mai mutuwa shi ya fi cancanta da kayan, ba wanda ya siyar ba, a Malikiya kenan. Kaga sun raba ne. Lokacin da aka fallasar da mutum, mai siyarwa shi ya fi cancanta da kayan. Lokacin da mutum ya mutu, shi wanda ya siya, wanda ya mutu din shi ya fi cancanta da kayan, a Malikiya kenan. To sai mazhaba ta biyu, mazhabar Shafi'iyya. Sai suka ce idan aka siyarwa da mutum kaya, bayan an siyar sai zamo mutum an fallasar da shi, an ɗauko dukiyarsa ga baki ɗaya za a siyar don a ba masu bashi, ko kuma ya mutu. Sai suka ce a wannan yanayi, da lokacin da aka ɗauko kayan, da lokacin da za a fallasar da mutum, da lokacin da mutum ya rasu, duka biyun wanda ya siyar shi ya fi cancanta a bashi kayansa. Na fata an gane. Wanda ya siyar da kayan, tun da ka siyar, sawa'u mutum fallasar da shi aka yi ko kuma mutuwa ya yi, a Shafi'iyance kai da ka siyar da kayan kai ka fi cancanta a baka kayanka. Amma a mazhabar Abu Hanifa, idan mutum ka siyar masa da kaya, ya karɓi kayan, sai aka fallasar da shi ko kuma ya mutu, to a dukkan halayen nan guda biyu a wajen Ahnaf, shi wanda ya mutu din shi ya fi cancanta da kaya. Don haka sai dai ka shiga jerin gwanon masu bin bashi wanda an wahala shari'a. Mu a wajen mu 'yan ojan ojan gwanda maza ba Shafi'iya. Kai da ka siyar kana ganin abinka, ko mutuwa ya ko fallasar da shi aka yi ɗauka a baka. To abin su Malikiya sai suka yi tsaka-tsaki. Idan an fallasar da shi, gashi an ɗauko kayan za a siyar, ka gan shi, to kai da ka siyar ka fi cancanta. In ko mutuwa yi, to shikenan sai dai ka tsaya ka bi layi. Wannan shine Malikiya, wallahu a'lam. Athalithatu, yanayi na uku, yakunu al-ba'i'u fiha sawa'an ma'a sa'iril gurama. Mai siyarwar zai zamo daidai da sauran masu bin bashi fil mauti, a cikin mutuwa, wal falasi, da kuma lokacin da aka fallasar da wanda siya. Wa hadha idza kanat sil'atu, wannan yanayin kuma zai kasance idan wannan kayan da aka siyar qad fatat, tun an riga an siyar da shi, au zahabar, ko kuma tuni ta riga ta tafi. To a lokacin kai wanda ka siyar masa da kayan nan daidai kake da sauran raguwar masu bin bashi, sai dai ka shiga jerin gwanan masu bin bashi. Farko ga wani reshe. Qala Ibn Harith, Malam Ibn Haris ya ce ittafaqu, sun yi ittifaqi, ala anna al-ba'i'a, a bisa cewa mai siyarwa, idza wajada aina malihi bi yadil mushtari, idan ya sami ainin dukiyarsa, asalin dukiyarsa a hannun mai siye, wa qad zada, kuma hakika ya riga ya ƙara akan wannan dukiyar, auna ƙasa ko ya tauye, kana lahu akhdhuhu, to ya samu ya karɓi wannan, alama yujibul hukuma, a bisa abin da zai wajabta hukunci, fi ziyada, a cikin ƙari, wa naqsi, da tauyewa. Wa qala Ibn Muhriz, Malam Ibn Muhriz ya ce in tagayyarat taghayyuran yasiran, idan wannan kayan sun dan canja canji wanda yake ba mai yawa ba, fal hukmu fiha, ta hukunci a cikin ta, anna sahibaha, haqiqa ma'abocin wannan dukiyar, a haqqu biha, kuma abocin wannan kayan, a haqqu biha, shine mafi cancanta da kayansa. Wa in tagayyara taghayyuran kathiran, idan kuma kayan sun canja canjawa mai yawa, batala haqqul ba'i fiha, haƙƙin mai siyarwa a cikin wannan kayan ya ɓaci. Wa in tarattaba dainu alal mayyiti, idan kuma bashi ya hau kan wanda ya rasu, awil muflis, ko kuma wanda aka fallasa da shi, min kira inda daga haya, au ijaratin, ko kuma sufurta, au shay'in, ko kuma wani abu gairul bai'i, wanda ba cinikayya ba, Falgurama'u, to a sani masu bin bashi kulluhum sawa'un, dukkaninsu hukuncinsu ɗaya ne, za a yi musu kuɗin goro. Wallahu ta'ala a'lam. Na ganin za mu sa aya a wannan ƙarshen wannan babi. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.